وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 94 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, wanda ya rasu a hijira ta 535, shekaru 908 rabuwansa da duniya. Gafarallahu lahu wa lana wa lisa'iril mu'minin. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ana jin maganar Allah Maɗaukaki. Wannan ya zo cikin sabon babi wanda ya taho a mujallar na farko shafi na 126, a ɗaya littafin kuma shafi na 162. Ya ce faslun zakarahu Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Wato malamin ya ce shi wannan babi ya ɗauko shi ne musamman daga littafin Ibn Khuzaima, wato ba shi ya tsara wannan babin ba, shi yasa ya ce zakarahu Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima. Ya rasu a hijira ta 310, shekararsa 1133 rabuwansa da duniya. Shi al'imam Ibn Khuzaima shi ne wanda ya fara rubuta littafi akan tauhidi wanda ake kiransa Kitabu Tauhid. A cikin wannan littafin Kitabu Tauhid, wanda shi ne littafin tauhidi na farko wanda ya shahara a duniya gaba ɗaya, littafin da aka fara rubutawa akan tauhidi saboda bayanin matsaloli da suka shafi sunayen Allah da siffofinsa, shine Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. Kuma littafin ana samun sa har yanzu. Idan ka samu littafin zaka ga wannan babin yana cikin littafin, yana mujallar na farko shafin 333. Ƙala ya ce, ƙala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a Suratul Baƙara aya ta 253. Allah Maɗaukaki ya ce, tilkar rusulu, waɗancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashin manzanni akan wani sashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Baqara, wanda shi yake tabbatar da cewa darajar manzannin Allah ba ɗaya ba ce, wani manzon ya fi wani manzo daraja a wajen Allah, da shi da kansa Allah ya faɗa mana haka. Sai ya ce, minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai ma wanda Allah ya yi magana da shi, in ji Allah da kansa. Ashe magana da Allah ba ƙaramar daraja ba ce. Yana magana cewa su manzanni Allah ya fifita sashin su akan sashi. To sai ya ba da misali da fifikon da wasu suka samu, shine ya ce minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai wanda Allah ya yi magana da shi.
Wato haƙiƙa idan Allah ya yi magana da bawa, to bawa ya samu daraja mai girma. Ibn Khuzaima ya ce fa'ajmala dhikra man kallamahu, sai Allah ya dunkule ya rufe, bai ambaci sunan wanda ya yi magana da shi ba a suratul baqara din, bai faɗi sunan shi ba, illa kawai ya ce man minhum man kallama Allah, falam yadhkurhu bismin, bai kira sunan shi ba. Ya ce akwai manzon da Allah ya yi magana da shi, amma bai kira sunan shi ba. Wa bayyana fi qawlihi azza wa jalla, amma ya bayyana sunan a suratul nisa'i aya ta 164. A nan sai Allah ya fitar da sunan wanda ya yi maganan da shi, ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa haƙiƙanin magana. Fa bayyana li ibadihi almu'minin, kaga kenan Allah ya bayyana mu bayinsa muminai ma kana ajmalahu, abin da ya rufe, abin da ya dunkule a suratul baqara. A can suratul baqara ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin manzanni akwai wanda Allah ya yi magana da shi, kaga ya rufe sunan. Amma a nan a suratul nisa'i fasamma fi hadhihi al-ayati kalimahu, amma a wannan aya ta suratul nisa'i sai Allah maɗaukaki ya kira ma'abocin maganarsa. Idan aka ce kalimullah, ma'abocin magana da Allah. Don haka yasa Annabi Musa alaihi salam shine kaɗai ya samu wannan daraja daga tsakanin manzannin Allah. Ba daidai ba ne ka yi ma ɗanka suna kalimullah ko kallamu, ba ka da wannan iko. Babu mutumin da ke da wannan inkiya in banda Annabi Musa alaihi salam, shi kaɗai. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce minhum man kallama Allah. Duk sa'ilin da kaji an ce kalimullah, Annabi Musa ne. Ko ka yi ma ɗanka suna Musa, baka da ikon kiransa kalimullah, baka da wannan iko, saboda Allah bai ce zai magana da ɗanka ba nan gaba. Ɗinnan in ka dubi fatawar lajina mujallar na 10 shafi na 508 za ka gani haramun ne mutum ya kira wani da suna kalimullah in banda Annabi Musa alaihi salam. Shine sai ya ce wa'alam, kuma ka sani, wa a'lama Allahu, haka ne, wa a'lama Allahu azza wa jalla, kuma Allah ya sanar da mu, wato Allah mugwaye mai ɗaukaka ya sanar fi ayatin ukura, a wata aya, a wata ayar sai Allah ya sanar annahu istafa Musa bi risalatihi, Allah ya zaɓi Annabi Musa da fa saboda saƙonni da ya bashi, wa bi kalamihi, kuma saboda magana da Allah ya yi da shi. Kashe kaga babban daraja ce. Ya faɗi wannan a suratul A'raf aya ta 144. Ƙala ya ce, ya Musa inni istafaituka 'ala nasi, ya kai Musa, ni na zaɓe ka ne akan mutane bi risalati, saboda saƙonnina, wa bi kalami, kuma saboda magana da nai da kai. Fa khudh ma ataituka, saboda ka riƙi abin da na baka, wa kun mina shakirin, ka zan cikin masu godiya. Wannan shi ya nuna cewa maganar da Allah ya yi da Annabi Musa babban daraja ce, domin da Allah ya tunatar da Annabi Musa, ya tunatar da shi ya ce abin da fa ya sa na zaɓe ka ya kai Musa saboda magana da ne da kai ne. A ƙarshen magana sai Allah ya ce wa kun mina shakirin, ka kasance cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya gwada cewa maganar da Allah ya da Annabi Musa wata daraja ce Annabi Musa ya samu a tsakanin manzannin Allah. Wakala kuma Allah ya faɗa a suratu Taha, falamma ataha, a lokacin da Annabi Musa ya iso, nudiya ya Musa, sai aka kira shi, aka kira shi, ya Musa inni ana rabbuka, lallai ni ne mahaliccinka, fakhla'na alayka, sai ka kwaɓe takalmarka, innaka bilwadil muqaddasi tuwa, lallai kana wani kwari mai tsarki sunansa Tuwa. Shi Annabi Musa bai ma san sunan kwarin ba, Allah ya gaya mishi. Wannan kalma ta Tuwa suna ce ta wannan kwari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa alaihi salam. Wannan ya zo cikin littafan tafsiri, Kamar tafsirin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shinkiti, yana mujallar na 3, shafi na 433. Fadallatil ayatu, waɗannan ayoyi suke nuna cewa wajen da Annabi Musa alaihi salam ya ji maganar Allah, ala anna shajara allati ra'a fiha an-nar an yaminil jabali. Annabi Musa yana tafiya ya hangi wata bishiya, ga wuta yana cin bishiyan ta dama da wani dutse. Wannan dutsen sunansa at-tur. A wannan dutsen sunansa at-tur. Wa fi yaminil wadi, yana ta daman kwari. Wannan kwari al-muqaddas mai tsarki, alladhi huwa tuwa, shi kuma sunansa tuwa, wanda duk Allah ne ya faɗi sunayen a cikin Alkur'ani. Shine ya ce alal qawli bi anna tuwa ismul lahu, da aka kira shi wadil muqaddasi tuwa, kwari mai tsarki, sai aka ce tuwa, wato sunan wannan kwari ne. Ila akhiril qissa, har zuwa ƙarshen labarin Annabi Musa alaihi salam, wanda ya zo a suratu Taha aya ta 11 zuwa 12. Wa qala fi suratin Namli, a suratul Namli duk dai magana ne akan Annabi Musa alaihi salam. Allah maɗaukaki ya ce falamma ja'aha, a sa'ilin da Annabi Musa ya iso wajen, nudiya, sai aka kira shi, an burika man fin nari, albarka ta tabbata ga waɗanda suke cikin wannan wutan. Annabi Musa ya ji haka, wato Allah ya yi albarka ga waɗanda suke cikin wannan wutan. Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirin Adwa'ul Bayan ya ce wal aqrabul aqwali fi ma'anar aya ila zahiril Qur'an al-azim, don malamai sun yi fassaran wannan aya fassara daban-daban. Sai ce fassaran da tafi dacewa, inna fin nari allati hiya nurun mala'ika. Shi Annabi Musa ya hangi wuta tana cin bishiya, shine Allah ya ce waɗanda ke cikin wutan Allah ya musu albarka, wato mala'iku ne. Mala'iku, inna fin nari allati hiya nurun mala'ika, mala'iku suke cikin wannan wutan. Sannan wa man haulaha, kewaye da wannan wutan akwai mala'iku. To da aka yi addu'a burika man fin nari wa man haulaha, albarka ya tabbata ga waɗanda ke cikin wutan da waɗanda suke kewaye da wutan. Sai shi ma Annabi Musa ya shiga cikin addu'ar Allah, wato bayanin Allah subhanahu wa ta'ala, bayanin da Allah ya cewa burika man fin nari, an yi albarka ga waɗanda suke cikin wuta, wato an yi albarka ga waɗannan mala'iku waɗanda ke kewaye da wutan fa Annabi Musa shi ma yana ciki, wato Allah yana cewa kai ma an maka albarka. Burika man fin nari, almala'ika alladhina hum fi zalika nur wa man haulaha, ma'anata burika almala'ikatu alladhina hum haulaha, Allah ya yi albarka ga mala'iku waɗanda suke kewaye da wannan wuta da kake gani. Wa burika Musa, shi ma Musan Allah ya masa albarka. Ku duba, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa sai da ya masa albarka. Li'annahu haulaha ma'akum, Annabi Musa yana tare da mala'ikun amma shi bai ganin su. Wanda wannan shi ya nuna maka mala'iku dama an halice su ne da haske. Annabi Musa ya hangi wuta, shi ya ɗauka wuta ce, Allah ke gaya masa la, waɗannan mala'iku ne a ciki, mala'iku ne a ciki kuma da kewayen wannan gurin, saboda kai baka iya ganin mala'ika. Don haka mala'ika yana iya kasancewa a wannan masallaci muna tare amma ba mu iya ganin shi, shi ko yana ganin mu. Shi ne sai Allah ya sanar da Annabi Musa abin da shi bai iya gani. Daga cikin waɗanda suka fassara ayan nan haka akwai al-Imam Suddi wanda yana cikin tabi'ai, Allah ya mishi rahama. Wato waɗannan ayoyin yana kawo su ne don ya baka hujja cewa ana iya jin maganar Allah. Dalilin da yasa Ibn Khuzaima yayi wannan babi kenan. Sai ce ila qaulihi, har zuwa inda Allah maɗaukaki ya ce ya Musa innahu ana Allahul azizul Hakim. Ya kai Musa, lallai fa ni ne Allah mabuwayi mai hikima. A suratul Qasas, wa qala fi suratul Qasas, wato a suratul Qasas sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ataha, a lokacin da Annabi Musa ya iso, nudiya min shati'il wadil aymani, sai aka kira shi ta gabar kwari na dama. Har ma Allah ke faɗan wurin da aka kira Annabi Musa alaihi salam, gabar kwari na dama, fil buqatin mubaraka, a wani bigire mai albarka.
Wani waje mai albarka, min shajarati, a jikin bishiya. Annabi Musa sai ji an ce an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, lallai ni ne Allah mai renon talikai, ila akhiril qissa, har zuwa ƙarshen labari din. Al-Imam al-Qurtubi yayi magana game da waɗannan ayoyin. Idan ka buɗe littafin tafsiri zaka ga abin da malaman tafsiri suke faɗa, saboda malaman tafsirin wasu suna aqidar al-ash'ariyya. Aqida ta al-ash'ariyya ita ce ba a jin maganar Allah. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo misali da wannan aqida a tafsirinsa, ya ce wa qad warada fil aqasis, zaka ga kissa, kissa ita ce labari mara asali, anna Musa alaihi salam, wai Annabi Musa da kansa ya ce sami'tu kalama rabbi bi jami'i jawarihi, na ji maganar Allah ne da dukkan gaɓuɓɓan jikina, walam asma'ahu min jihatin wahida min jihati, ban ji maganar Allah daga yanki guda ba. Wata Annabi Musa ya ce bai ji maganar Allah ta gabansa ko bayansa ko damansa ko hagunsa ko sama ko ƙasa ba. Ta ina ya ji maganar Allah? A jikinsa kawai ya ji maganar Allah. Me hikimar faɗan haka? Suna so su nuna cewa ba a iya jin maganar Allah, kuma ba su da hujja akan haka. Nan ba gaskiya ba ne. Da shi yasa shi ma Ibn Taymiyya ya yi magana game da wannan babi wanda Ibn Khuzaima ya kawo a littafin nan, yana Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 131. Waɗannan ayoyi, al'ayatu dalilun ala taklimin sami'ahu Musa. Waɗannan ayoyi dalilai ne waɗanda suke tabbatar da Annabi Musa ya ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya za mu yi mu gane? In ka dubi ayoyin nan za ka ga ana cewa nudiya, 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 an kira shi, an kira shi. Wannida'u la yakunu illa sautan. Ba a kira ai sai ta sauti. Idan aka ce an kira, kaga sauti ne. Idan da an jefa maganar jikin Annabi Musa ya ji ta, ba za a ce an kira shi ba, sai dai a ce an saukar da maganar zuwa ga zuciyar Musa. Amma idan aka ce an kira Musa, kaga kira ai sauti ne, ba yadda za a yi ka canza wannan. La yakunu illa sautan masmu'an wala yu'qalu fi lugati al-arab lafdhun nida'i bi ghairi sautin. Yace a harshen Larabci gaba ɗaya ba yadda za a yi a ce annida'u sai a ce babu sauti. A Larabci ba zai yiwu ba, ko da Hausa ne idan aka ce an kira, ka san da sauti. Da zarar an ce an kira wani, kira ai da kunne ake jinsa. An kira wani sauti ne, yusma'u bid darura. Saboda haka waɗannan ayoyi dalilun ala taklimin sami'ahu Musa, dalilai ne da suke tabbatar da Annabi Musa alaihi salam ya ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙa la majaza. Wal ma'ana al mujarradu la yusma'u bid darura, wa man qala innahu yusma'u fa huwa mukabir. Duk mutumin da ya ce za a iya kira amma kiran da ba a jinsa da kunne, to wannan mutumin wato tsaurin kai kawai yake, yana ƙoƙarin ya musanta gaskiya ne da gangan. Duk inda ka je an ce an kira, to sauti yana tare da wannan kira. Hakanan ya faɗa a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalla na 3, shafi na 104, da Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafin 131. Wa fi hadha dalilun ala annahu hina izin nudiya wa lam yunadi qabla zalika. Yaushe ne aka kira Annabi Musa? Sai da ya iso wannan wajen da ya hangi wuta. Kafin ya iso gurin ba a kira shi ba. Me dalili? Saboda shi Allah ya ce falamma ataha. Ashe kaga ba wai kiran da Allah ya masa dama tuntuni an riga an kaddara wannan kira sai aka saka a zuciyar Annabi Musa. La, Allah ya ce falamma ataha nudiya. Yaushe Allah ya kira Annabi Musa? Sai da ya isa wajen bishiyar. Da ya iso Allah ya kira shi. Kaga ya gwada cewa Allah yana magana, Allah yana magana da wanda ya so a lokacin kuma da ya so. Sannan kuma ana jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai almajirin al'imamu Malik wanda ake kiransa Abdurrahman ibn al-Qasim, yana cikin mafi kusa ga al'imamu Malik, Allah ya mishi rahama. Yana da risala da ake kiranta Kitabu Sunna.
Yace wal imanu bi anna Allah kallama Musa ibn Imran bi sautin. Almajirin al-Imam Malik ya ce dole ka yadda Allah ya kira Annabi Musa da sauti, dole ne ka yadda. Sami'ahu Musa min Allah, Allah ya ji sautin Annabi Musa, ya ji sauti daga Allah, in ji Abdurrahman ibn al-Qasim. Sami'ahu Musa min Allah ta'ala, Annabi Musa ya ji sauti daga Allah, la min gairihi, ba wai ya ji sauti daga wani abu ba, ya ji sauti daga Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qala gaira haza, Abdurrahman bin Qasim ya ce duk wanda ya faɗi abin da ya saba ma wannan, au shakka ko yayi kokwanto, faqad kafara, to ya kafurci. Allah ka tsare mu. Almajirin al-Imam Malik ke faɗin wannan magana, kaga ba malami na yau ba. Ya ce duk wanda ya yi shakkar ma Allah ya yi magana da Annabi Musa magana mai sauti, kuma Annabi Musa ya ji sautin, wanda ya yi shakkansa ma yana fita musulunci, saboda ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, ba ma aya ɗaya ba. Allah shi kare mu. Haka nan shi kansa al-Imam Ibn Khuzaima wanda muke magana, domin maganarsa ce aka ɗauko aka sa a wannan littafin. Haka nan daga cikin malaman farko akwai Ubaidullah bin Sa'id Abu Nasrin As-Sijizi, shekararsa 999 rabuwansa da duniya, saura shekara ɗaya cika shekara 1000. Shi ma ya faɗi irin abin da almajirin al-Imam Malik ya faɗa. Sannan akwai Sheikhul Islam Abdullah bin Muhammad Al-Ansari Al-Harawi, shi aka fara kira Sheikhul Islam a tarihin musulunci. Wannan malamin al-Imam Al-Harawi yana cikin fitattun malamai na farko, shekararsa 962 rabuwansa da duniya, shi ma ya faɗi haka. Sannan akwai al'imam Ahmad bin Muhammad al'andalusi at-Talamanki, wanda mutumin Spain ne, yana cikin malamai da suka shahara waɗanda suka zauna a Andalus. Ana kiransa at-Talamanki, shekararsa 1014 rabuwansa da duniya, shi ma ya faɗi wannan. Hakanan al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari yana da littafi da ake kira Khalqu Af'alil Ibadi, littafi ne guda ɗaya, Kitabu Khalqil Af'al. Duk waɗannan malaman da muka yi magana, duk ba wani malami na farko, kulluhum yusarrihu anna Allah ta'ala yatakallamu bi sautin. Duk waɗannan fitattun malamai da muka ƙirga sun ce Allah yana magana, kuma maganar Allah tana da sauti, kuma ana jin ta da kunne. Abin da ya faru da Annabi Musa kenan, don shine zahirin Alƙur'ani. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ake kira Mukhtasarus Sawa'iq al-Mursala, Ibn al-Qayyim yayi magana mai tsawo akan wannan matsala. Yace awwalu man zahara inkaru anna Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu bi sautin. Tunda annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun malami wanda ya ce Allah baya magana da sauti ba, sai da aka samu fi asna'il mi'ati salisa, sai da aka samu kusan shekara 250 daga rasuwar manzon Allah. Sai bayan rasuwar manzon Allah da shekara 200, ana cikin tsakiyar shekara ta 300, lokacin ne masu bin aƙidar aljahamiya al-mu'attila suka bayyana. To ko da suka bayyana, wannan aƙidar ma bata karɓu ba, sai da aka wayi gari masu mulki sun karɓe ta. Saboda idan mai mulki ya karɓi aƙida, to wannan aƙida za ta yaɗu cikin sauri, saboda jama'a za su riƙe aƙida saboda tsoron shi. Zamanin Abul Abbas al-Ma'mun, wanda akan haka yasa a zamanin shi aka samu fitintinu ga malaman sunna. Adakhalat fi ara'iha ba'da an kanu azilla'a maqmu'in. Ibn al-Qayyim ya ce kafin bayyanar waɗannan masu mulki Banul Abbas, masu aƙidar aljahamiya ba su da tasiri, amma da masu mulki suka karɓi aƙidan shikenan. To don haka daga lokacin sai malaman farko, malaman da suka yi zamani da waɗancan sarakuna, suka kama rubuta littafi suna tabbatar wa mutane aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce falamma waqa'atil mihna wa sabbata Allahu khulafa ar-rusul, sai Allah ya tabbatar da halifofin manzanni Suwaye halifofin manzanni? Warasatul anbiya, su ne malaman sunna. Allah ya tabbatar da su alama warisuhu anil anbiya. Suka ɗau alƙaluma, suka duka rubuta littafai, suna tabbatar da aƙidar annabawa wal mursalin. Wa alimu anna batila ulaika huwa nifaqun mushtaqqun min aqwalil mushrikin. Daga ina aka samu wannan aƙida cewa ba a jin maganar Allah da kunne, maganar Allah ba ta da sauti? Sai Ibn al-Qayyim ya ce sun ɗauko ne daga wajen kafirai. Amma dai in Qur'ani ne ba haka ya nuna ba. Alqur'ani ya tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, kuma ana jin sauti, kuma ana jin maganar da kunnuwa. Wannan ita ce aƙida a zamanin manzon Allah har zuwa zamanin khulafa'ur rashidun, har aka samu shekara 200 da kusan 50 kafin masu wannan aƙida su bayyana. Kuma abin takaici zaka samu a littafan tafsiri har yanzu, littafan tafsiri da yawa. Saboda haka yasa idan zaka riƙa karanta littafin tafsiri, idan zaka karanta littafin tafsiri, in fa yana cikin dalilin da yasa bana bin tafsiri ɗaya, saboda zaka riƙa cewa a nan akwai gyara. To da ka fara faɗin haka, kai ma kima ka ta faɗi. Ya zaka karanta tafsiri sannan kana cewa mutane nan akwai gyara? To sai ya zama da yawa masu littafan tafsiri na suna aqidar al-ash'ariyya. Idan sun taho magana irin wannan sai su ce ai ba a jin maganar Allah da kunne. Daga ina aka samu? Shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Yace sai fa da aka samu shekara 250 bayan rasuwar manzon Allah kafin wannan aqidan ma ta fito. Kafin bayyanarta, mecece aqida a zamanin manzon Allah da sahabban shi? Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Mu ci gaba da bayanin Ibn Khuzaima. Kada mu manta cewa shi Ibn Khuzaima ɗin nan da muke magana a kansa, wanda ke wannan bayanin da muke karantawa, shekararsa 1133 da mutuwa. So maganar ma ba ta yau ba ce. Ya ce fa bayyana Allahu azza wa jalla fil ayi salasi. Kaga waɗannan ayoyi guda uku Allah ya bayyana. Wato cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu ta'ala ya bayyana ba'd ma kallama bihi Musa, wani sashin abin da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, mimma la yajuzu an yakuna min alfadhi malikin muqarrabin. Waɗannan kalmomi ba zai taɓa yiwuwa a ce kalmomin mala'ika ne na kusa da Allah ba, ba zai yiwu ba. Shin waɗannan kalmomi da muka karanta a cikin Alƙur'ani akwai abin da ke nuna cewar ba maganar Allah ba ne? Babu. Ya ce ba maganar wani mala'ika ne da yake kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wala malakin gairi muqarrabin, ba ma maganar wani mala'ika wanda baya kusa da Allah ba. Ya ce gairu ja'izin, abu ne wanda ba zai yiwu ba, an yi khatiba malikun muqarrabun Musa. An yi khatiba, sai aka samu kuskure aka sa sinun, wannan sinun ɗin kuskure ne, yana nufin gairu ja'izin an yi khatiba malakun muqarrabun Musa alayhi salam. Abu ne wanda ba zai yiwu ba a ce mala'ika na kusa da Allah ya yi magana da Annabi Musa alayhi salam. Wato yana cewa Allah sai ya turo mala'ika, tunda Allah yakan yi haka, ya turo mala'ika zuwa ga manzo. To da aka turo mala'ika zuwa ga Annabi Musa, mala'ikan da ya taho, idan aka ce Allah ya turo mala'ika zuwa ga Annabi Musa, ba shakka maganar ba ta Allah ba ce, maganar mala'ika ne kenan ko? To amma shin abin da malamin ya ce, zai yiwu mala'ikan ya ce inni ana Allahu? Kaga ba zai yiwu ba. Idan ma ka kaddara an turo mala'ika ne zuwa ga Annabi Musa da maganar Allah, saƙo, ai mala'ikan ba zai ce inni ana Allahu, ni ne Allah ba. Au ya kula, ko kuma ya ce inni ana rabbuka, lallai ni ne mahaliccinka, fakhla'na alaika, sai ka kwaɓe takalmarka. Ya za a yi mala'ika ya faɗi wannan? Kaga ba maganar mala'ika ba ce, maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ce da Annabi Musa alaihi salam. Allah da kansa ya ce ma Annabi Musa inni ana rabbuka, lallai ni ne mahaliccinka, fakhla'na alaika, sai ka kwaɓe takalmanka. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ƙirga sahabban annabi, akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Abu Zar al-Ghifari, akwai Abu Ayyub al-Ansari wa ghayr wahidin min as-salaf.
Da malaman sunna na farko da yawa waɗanda suke cewa abin da ya sa Allah ya ce ma Annabi Musa ya kwaɓe takalmansa, kana ta min jildi himarin gairi zakiyin. Takalmar Annabi Musa an yi su ne da fatan jaki wanda ba a yanka ba, ko da an yanka jakin fatar ba ta tsarki, saboda dama ba a ce a yanka jakin ba. So amma abin da suke cewa fatan na jaki ne, saboda haka najasa ce, saboda an haramta cin jakuna. To idan kuma a zamaninsu ba a haramta cin jaki ba fa, tun da zamanin manzon Allah aka haramta, idan a wancan zamani halal ne sai a ce to ba a yanka jakin ba, kaga kenan jakin ya mutu mushe. Idan jakin ya mutu mushe, wannan fatar mutukar ba je mai ta aka yi ba, takalmin bai tsarki ba. Amma tabbas Allah ya ce ma Annabi Musa kwabe takalmarka. Waɗannan sahabbai suka ce fatan na jaki ne, saboda haka yasa Allah ya ce kwabe, domin idan an yanka dabba ko kuwa dabbar halal ko kuma ya zama an je mai fatarta, takalman sun yi tsarki. Shine Ibnu Khuzaimah ya ce wa qala azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce wa tammat kalimatu rabbika, wa tammat kalimatu rabbika alhusna. Haka ne ya ce kalmar mahaliccinka ta cika, wato kyakkyawar kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala ta cika. Wannan ya zo cikin aya ta 237 suratul A'raf, inda Allah yake magana game da Banu Isra'il. Ya ce wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sannan sai ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Wato Allah ya bar gadon doron ƙasa gabas da yamma, allati barakna fiha, ƙasar da Allah ya mata albarka, sai Allah ya bar gadon ta ga waɗanda da ake cutar da su, su ne banu Isra'il. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Allah mahaliccinka sai ta cika. Kaga ya nuna cewa Allah ya yi maganan alkawari, ya yi alkawarin nan gawa ala bani Isra'il. Allah ya yi magana ta alkawari ga banu Isra'ila, ya ce musu, idan kun yi haƙuri, Fir'auna da yake cutar da ku, za mu hallaka Fir'auna, sannan za mu ba ku shugabancin. Shine sai Allah ya cika wannan alkawari, shine ma'anan tammat kalimatu rabbikal husna, maganar Allah kyakkyawa ta alkawari da yamma banu Isra'il sai ta cika. Dalilin me? Bima sabaru, saboda sun yi haƙuri. Wannan shi ya nuna maka duk fitina idan ta zo, idan aka yi haƙuri za a ga bayanta. Allah ya ce saboda sun yi haƙuri, a ƙarshe dammarna ma kana yasna'u fir'aun. Allah ya ce mun halaka duk abin da fir'auna da yake yi, domin kalmar addimaru, addamaru shine alhalaku. Mun halaka fir'auna, ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishu, duk ginin da suka yi sai Allah ya kau da shi ya halaka. Shine ya ce a'lama, wannan ma kuskure ne. Fa'alama akwai fa'un. Fa'alama azza wa jalla, sai Allah ya sanar da mu a wannan ayar anna lahu kalimatan yatakallamu biha. Ashe Allah yana da kalmomi waɗanda yake magana da su. Wato Allah yana da kalmomi waɗanda yake magana da su. Ashe Allah yana magana kenan, saboda cewar da yayi wa tammat kalimatu rabbikal husna. Wannan ya nuna cewar Allah yana da kalma da yake magana da ita. Sai ce wa mimma warada fil athari, zai kawo kuma wata hujja ta sashin hadisin manzon Allah. Wannan ya kawo bayani ne na wani babban malami daga cikin malaman sunna waɗanda suka gabata, shine al-imam Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, Allah ya mishi rahama. Wannan duk bayanin da muka karanta da ayoyin nan hujjoji ne da shi Ibn Khuzaima ya kawo, ya rubuta a littafinsa Kitabu Tauhid, akan cewar Allah yana magana kuma ana jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu kuma zai kawo hujja da hadisin manzon Allah, tunda an riga an samu hujjoji na ayoyin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa ya ji maganarsa.
To sai mu koma ga hadisin manzon Allah, shine ce wa mimma warada, daga cikin abin da ya zo fil athari. Idan ya ce al'atharu yana nufin ta hadisin manzon Allah, saboda kalmar al'atharu malaman hadisi akwai waɗanda suke fassara ta da hadisi. Malaman farko in suka ce al'athar suna nufin hadisi, wannan yana cikin malaman farko. Amma malaman da suka zo a baya-baya idan suka ce al'athar suna nufin labari da aka samu wanda ba hadisin manzon Allah ba. Bi naqlil adli anil adli, dan ya tabbatar maka labarin nan ba wai haka kawai ba ne. Yace labari da aka samu wanda mai adalci ya ɗauko daga wani mutum mai adalci. Don hadisin manzon Allah haka yake. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam in an tashi riwaya kana ji ana haddasa wani an wani, ba makaryaci la. Mai adalci ya ɗauko magana daga wani mai adalci mausulan ilan nabi, har aka isar da shi zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa musulunci ya ginu akan yaƙini, babu shakka. Ba kamar yanzu labarai ba ne, yanzu kana buɗe labari sai a ce ma kaza ya faru, ka ɗauka. Waye gaya maka? Shi wanda ya ce maka abin ya faru a ina yake ba kama san shi ba. Ba mamaki rediyo ne, ba kama taɓa ganin mutumin ba, amma ka gaskanta. A banda hadisin manzon Allah, idan ka ce annabi ya ce, to sai an san kai waye, waye kai kuma meye tarihinka. In ka taɓa ƙarya a rayuwarka an samu, to hadisin ma ba za a ɗauka ba, saboda darajar manzon Allah. Wannan dalilin yasa yake cewa bi naqlil adli anil adli mawsulan ila nabiyyi, mai adalci ya ɗauko magana daga wani mai adalci har aka isa ga annabi Muhammad. Annallaha azza wa jalla, hadisi ya tabbatar mana shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka, iza takallama bil wahyi, idan Allah ya yi magana ta wahayi, sami'ahu Ahlus samawati, waɗanda ke zama a sammai suna jin maganar Allah. So wannan wato zai kawo hujja da wannan don ya nuna maka dai wato Allah yana magana kuma ana jin maganar. Ai ba wai mu da ke zama a doron ƙasa mu ne kaɗai halittun Allah ba, a sama akwai halittun Allah waɗanda ke sama suna jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi wahayi. Shi ne sai ya ce akhbarana Abu Amrin, ya kawo hadisin 113. Abu Amrin ya ba mu labari shine Abdul Wahab. Ya ce akhbarana walidi, mahaifinmu ya ba mu labari, akhbarana Muhammad bin Yaqub bin Yusuf, حدثنا بحر بن نصر الخولاني، حدثنا عبد الله بن وهب. عبد الله بن وهب شي ما yana cikin almajiran al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama. To sannan hawwala al-isnad, sai ya canza isnadin hadisin ya sake ɗauko ta wata hanya har yanzu. Ya ce ƙala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce wa akhbarana Abu Tahir Ahmad bin Amrin. Abu Tahiri Ahmad bin Amrin ya ba mu labarin hadisin nan. Haddathana Yunus bin Abdul A'la, haddathana Ibn Wahab. Kaga ya sake dawowa ga Ibn Wahab wanda ya dakatar da isnadin can a kansa. Ya ce Abdullahi bin Wahbin ya karantar da mu, sannan sai ya ci gaba da hadisin. Wato hadisin isnadin biyu duka sun isa ga Abdullahi bin Wahabin, almajirin al-Imam Malik. So yana nuna maka darajar wannan hadisi, ya samu isnadi kashi biyu, ga wancan hanya ga wannan hanya. Abdullahi bin Wahabin ya ce haddathana Yunus bin Yazid al-Aili an Ibn Shihab. Ibn Shihab shine al-Imam az-Zuhri, an Ali bin al-Husayn. Wannan hadisin na jikan manzon Allah, yaron al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Ana kiransa Aliyu bin al-Husayn bin al-Imam Ali bin Abi Talib, shine Zainul Abidin, Allah ya kara musu yarda. Jikan annabi ya rawaito hadisin an Abdullahi bin Abbas, ya karbo hadisin daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullahi bin Abbas ya ce haddathani rijalun min ashabi rasulillah, wasu mutane daga cikin sahabban annabi, min al-ansar, daga cikin musulman Madina, suka karantar da ni wannan hadisi. Abdullahi bin Abbas bai faɗi sunayensu ba, amma ba lallai ba ne ma ya faɗa, Saboda duk sahabin annabi an tabbata mai gaskiya ne. Don haka yasa idan aka ce sahabi ya faɗa, to ana duba isnadin hadisin kawai, ya dai inganta, eh, sahabin ne kaɗai ba a san sunan shi ba, sai a ce maganan gaskiya ne, saboda sun samu yardan Allah. To ba ma mutum ɗaya ba, ya ce rijalun min ashabi rasulillah min al-ansari. Kaga ya gwada mutanen suna da yawa waɗanda suka gaya ma Abdullahi bin Abbas wannan labari, annahum bainama hum julusun, suka ce wata rana suna zazzaune, lailatan, a wani dare, ma'a rasulillahi, tare da manzon Allah. Id rumiya bi najmin, sai aka yi jifa da tauraro. Wani lokaci za ga an yi jifa da tauraro a sararin samaniya. Fastanara, sai ya yi haske. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah ya tambayi waɗanda suke zaune a wurin, ya ce musu, ma za kuntum taquluna fil jahiliya, me kuke faɗa a zamanin jahiliya? Idan aka ce zamanin jahiliya, kafin musulunci ya bayyana, me kuke faɗa? Idan rumiya bi misli haza, idan aka yi jifa da irin wannan tauraro. Kalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Wato sun faɗi haka saboda daraja annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan haka sai suka ba wa manzon Allah amsa. Kaga wannan amsar da suka, abin da suka faɗa girmama annabi ne. Manzon Allah ya musu tambaya, tauraro ne aka yi jifa da shi, saboda haka tauraron ya yi haske a sararin samaniya. Sai annabi ya ce musu, kafin zuwan musulunci in kun ga irin wannan tauraro me kuke cewa? Sai suka ce, to Allah da manzo suka fi sani. Wato suna nufin Allah ya san me muke faɗa, annabi ya san me muke faɗa, amma ga amsa, kunna na kulu, abinda muke cewa, wulidal lailata azimun, a daren yau an haifi babban mutum. A zamanin jahiliya suna da wannan shirme na camfi. Idan an ga tauraro ya faɗi sai a ce, a yanzu nan an haifi wani babba, ko kuma su ce au mata azimun, wani babban mutum ya mutu yanzu. Wato tauraron nan ba zai faɗo ba sai a dalilin haihuwar wani ko mutuwar wani. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu, fa innaha la turma li mauti ahadin wala li hayatihi. Manzon Allah sai ya musu gyara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi annabi tsawon rayuwarsa kwaskwarima yake ma aqida da al'adu na mutane. Ana zaune da ya ga an harbi tauraro sai ce, to kafin in zo me kuke cewa? Kaga zai musu gyara akan wannan ma fahimta tasu. Aka ce limauti ahadin, ko da annabin Allah ne, saboda annabi ya mutu ba za a ce tauraro ya faɗi ba. Shi yasa ya ce limauti ahadin wala li hayatihi. To sai annabi ya gaya musu hikimar da take cikin wannan, saboda wannan ya shafi ilimin gaibi. Har yanzu muna gani wani lokaci a cikin dare zaka ga tauraro na faɗuwa da haske. Akwai hikima, saboda shi Allah bai aikata wani abu wanda babu hikima, amma ilimin gaibi ne, saboda ba komi Allah ya sanar da mu ba. To annabi shi me yasa annabi ya faɗa musu? Ba wai ya gaya musu saboda su san dalilin da yasa Allah yake wannan ba ne. Ya gaya musu saboda ya musu gyara akan aƙidarsu, a musu gyara akan wannan aƙidar, saboda kaga tauraro ya faɗi ka ɗauka ko wani ya mutu ko wani ya rayu. Annabi ya ce a ba haka ba ne. Sai manzon Allah ya ce, walakin rabbuna, mahaliccinmu, idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, sabbaha hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshi suna tasbihi. Idan Allah ya hukunta wani abu, su waye mala'ikun da suka fi kusa da Allah? Su ne hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya hukunta wani al'amari, waɗannan mala'iku za su yi tasbihi, za su ce subhanallah. Thumma sabbaha Ahlus sama'i alladhina yalunahum, sai waɗan mala'iku waɗanda suke sama, sama da take kusa da masu ɗaukan al'arshi, yana nuna sama ta bakwai kenan, su ma da su yi tasbihi. Hatta yabluga tasbihu ahlas sama'i duniya, har sai wannan tasbihi ya iso ga waɗanda ke zama a sama ta kusa.
A nan annabi sai ya ce ahlas sama'i, ba mala'iku kaɗai ba ne, saboda akwai halittun Allah daban-daban waɗanda suke sama. Babu wanda ya san yawan halittun Allah sai shi kaɗai. Akwai halittun Allah waɗanda ke zama a sama. Wato idan Allah ya hukunta wani abu, masu ɗauke da al'arshi za su yi tasbihi, waɗanda ke sama ta bakwai su yi tasbihi, sai na shida, na biyar, na huɗu, har a zo sama ta ɗaya. Faƙalar ladina yaluna hamalatal arshi, sai waɗanda suke bin waɗanda ke riƙe da al'arshin Allah, su ne waɗanda ke sama ta bakwai, za su ce ma za ƙala rabbukum, menene mahalicinku ya faɗa? Fa yukhbirunahum, sai su ba su labari. Fa yusabbihu Ahlus samawati, haka nan waɗanda ke zama a sammai za su yi tasbihi, hatta yabluga al-khabaru ahla hadhihi samai dunya, har sai labarin ya iso ga waɗanda suke zama a sama ta kusa. Shine manzon Allah ya ce fa yakhtafu aljinnu as-sam'a, sai aljanu su wato su tsinci sauraron nan, za su ɗauki wannan sauraro na abin da ake gaya wa mala'iku. Fa yazhabuna bihi ila awliyaihim, aljanu za su ɗauki magana da suka ji sai su kai wa bokaye waɗanda suke jibintar su. Fama ja'u bihi ala wajhihi, manzon Allah ya ce to in sun zo da maganar yadda take, shine ala wajhihi, fa huwa haqqun, zaka samu gaskiya ne. Idan sun zo da maganar a yadda take, to za ta tabbata gaskiya, shine sai a ce boka ya faɗi magana ta tabbata. Walakinnahum, sai dai su aljanun ba sa kawo maganar haka, ya na fihi, sai sun haɗa da ƙarya a ciki, da su ƙara da ƙarya, wa yazidun, wato su yi ƙarin magana akan wanda suka jiyo. Idan aka ce ya ƙarifuna, ana nufin ya na fihi alkazib, za su yi ƙari da ƙarya cikin abin da suka ji wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na maganarsa zuwa ga sama ta kusa. Da a waye gari sai sun ƙara wani abu akai. Da larabci idan aka ce ƙarafahu bi kaza, ana nufin abafahu ilai, al-idafa. Idan aka ce lakinnahum yaqrifuna yudifuna, idan aljanun za su gaya ma boka sai sun yi ƙari, da su ƙara da wani abu akai. Qala Allahu azza wa jalla, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Wannan aya da ta zo a suratu Saba'i, aya ta 23. Wannan hadisin da malamin nan ya kawo yana gwada cewar idan Allah ya yi magana, ashe halittu da ke sama suna jin maganar Allah. Kafin ya kawo hujjoji da suke nuna a nan ƙasa ɗin ma ana jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi Musa ya ji maganar Allah alhali yana doron ƙasa. Waɗanda suke sama suna jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad da Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi, haka nan a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi da kuma Sunan al-Imam Tirmidhi, yana kitabu tafsir al-Qur'an, yana fassara wannan aya ta suratu Saba'i, aya ta 23. Haka nan al-Imam An-Nasa'i shi ma yana kitabu tafsir, yana Sahihu Ibn Hibban. Wannan hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Har yanzu? Ya fita? Okay.
الله أكبر، الله أكبر،
استقيم الصف
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله ورسوله.
أشهد أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Wannan hadisin da malamin ya kawo yana so ya tabbatar mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi magana, halittunsa waɗanda suke sama suna jin maganarsa. Amma idan ka dubi hadisin da muka karanta, babu inda ya kawo kalmar ana jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan riwaya, walakin rabbuna idza qada amran sabbaha hamalatul arshi. Kaga zahiri ba inda hujja ta zo da cewar idan Allah ya hukunta wani abu a sama, halittun sama suna jin maganar Allah. Amma wannan riwaya ce wanda muka karanta. In kana son ka samu hujjar wannan hadisin, jin maganar Allah ta wannan hadisin ya zo a riwaya ta al-Imam Muslim. Da a ce ma riwaya ta al-Imam Muslim na wannan hadisin ne ya kawo, hadisin da duk na Abdullahi ibn Abbas ne, to da za ka ga hujjar haka ɗin. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimil kahana wa itiyanil kuhan, hadisi na 2229. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim shi ya fitar da wannan bayani a fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza takallama Allahu bil wahayi, idan Allah ya yi magana ta wahayi, sami'a ahlu sama'i, waɗanda ke sama suna ji. To kaga wannan shine mahallin shahid. Dama ana so a tabbatar shin idan Allah ya yi magana ana ji ko ba a ji. To wannan riwaya ta al-Imam Muslim ita ce ta fito da wannan bayani. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce ka jarri silsilati ala safa, yanda halittun sama suke jin maganar Allah suna jin ƙara kamar yanda ake fisgar sarƙa a kan falali na dutse. Kamar misali a bugi dutse da sarƙa, yanda za ka ji wannan ƙara haka suke jin ƙara waɗanda ke zama a sama. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yana Sahihu Muslim. Sannan ban da shi akwai kuma hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira shine ya fi inganci ta sashin bayanin wannan hadisi, magana cewa Allah yana magana kuma mala'iku suna jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Kamar misali babu qaulihi illa man istaraqa sam'a, hadisi na 4701, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada Allahu al-amra, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fi sama'i, a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku suna bubbuga fuka-fukansu, mala'iku suna da fuka-fukai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya hukunta wani abu a sama, mala'iku suna buga fuka-fukansu, khudu'anan liqaulihi, saboda tawali'u ga maganar Allah, saboda tawali'u liqaulihi ga maganar Allah. Wannan ma yana tabbatar da cewa mala'iku suna jin maganar Allah. Shi ma hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka annahu silsilatun ala safwanin, yanda suke jin ƙarar maganar Allah kamar sarƙa ce aka bugi ainihin falalin dutse da ita. To wannan lokaci da suke jin wannan ƙaran, Suna razana su mala'iku. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim, wanda shine bayanin da ya taho a suratu Saba'i aya ta 23. Idan mala'iku suka ji wannan magana suna razana. Bayan sun razana, daga baya idan hankulansu ya dawo musu, sai su riƙa tambaya: ma za ƙala rabbukum, me Allah ya faɗa? Qalu lilladhi qala alhaq, sai ne su ce ai Allah ya faɗi gaskiya, wa huwal Aliyul kabir, Allah shine maɗaukaki, Allah shine babba. To lokacin da mala'iku suke bayyana maganar Allah, fa yasma'uha mustariqu sam'i, sai aljani mai satan sauraron abin da ake gaya wa mala'iku, fa yasma'ul kalimata, sai ya ji wannan kalmar, fa yulqiha ila man tahtahu, sai ya jefa kalmar ga waɗanda suke ƙasa da shi. Summa yulqiha al-akharu ila man tahtahu, wanda yake sama ya gaya ma na ƙasa, na ƙasa ya gaya ma na ƙasa, hatta yulqiha ala lisani sahir, sai na ƙarshen ya jefa wannan kalma akan harshen boka, awil kahin, ya ce matsafi ko boka. Fa rubbama adraka Shihab qabla an yulqiyaha, kafin aljanin ya jefa wannan kalma ga matsafi ko ga boka, shine sai Allah ya aiko tauraro, wannan tauraron sai ya buge wannan aljanin qabla an yulqiyaha. Wa rubbama alqaha, tana yiwa ya riga ya jefa kalmar qabla an yudrikahu, kafin tauraron ya iso. Wato ta inda aljani yake gaya ma boka ko matsafi wani abin da ya shafi ilimin gaibi kenan. To amma duk da haka, fa yakzibu ma'aha mi'ata kazba, kafin wannan aljani ya gaya ma boka sai ya hada da ƙarerake wanda sun kai guda 100. Saboda haka idan boka ya faɗi magana, sai ka ji annabi ya ce, sai ka ji ana cewa alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza, ashe ba bokan nan matsafin nan ya gaya mana kaza da kaza zai auku a ranar kaza da kaza ba. Fa yusaddaqu bi tilkal kalima allati sami'a min as-sama'i, wanda asali kalmar bokan ya same ta ne daga aljani, aljanin ya sato ta ne daga sama. Ya aka yi aka samu wannan kalma? Allah ne ya yi magana, mala'iku suke wato isar da maganar Allah ga juna. Ta wajen isar da maganar Allah nan, ta nan ne aljani ya samu, shi kuma sai ɗauka ya jefa boka. Kaga an samu sahabbai biyu, ga Abdullahi bin Abbas, ga Abu Huraira. Hadisan duk sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan al-Imam al-Bukhari ya kawo kuma wata hujjar har yanzu mu'allakan. Wannan magana ce ta Abdullahi bin Mas'ud, ta zo a Sunan Abi Dawud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, iza takallama Allahu bil wahayi, idan Allah ya yi magana ta wahayi, sami'a Ahlus samawati shay'an. To kaga an samu mahallu shahid, sami'a Ahlus samawati, waɗanda ke zama a sammai suna ji, suna jin wani abu daga maganar Allah. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim wa sakana sautu, amma duk sa'ilin da Allah ya yi magana, to waɗanda ke zama a sama suna samun razana. To idan ya ce wasa kana sautu, idan sautin ya nutsu, wato idan aka gama magana, kaga ya gwada cewa suna jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan sun ji, sai maganar ta ƙare, arafu annahu alhaqqa, sun tabbata cewa wannan maganar ta Allah gaskiya ne. Wa nadau, sai su riƙa kiran juna suna cewa ma za qala rabbukum, me Allah ya ce? Qalu, sai su riƙa cewa alhaqqa, Allah ya faɗi gaskiya. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2293, hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda shi ma ya tabbatar da cewa halittun sama suna jin maganar Allah kuma maganar tana da sauti. Wannan haka Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, ya ce wasa kana sautu, idan sautin ya lafa, sautin Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya lafa, to shine sai su riƙa tambayan juna, me Allah ya ce, me Allah ya ce. Wato waɗanda ke zama a sama suna ganewa idan Allah ya yi magana, suna ganewa, suna jin sautin, har ma idan sautin ya ƙare sannan sai su ringa tambayan juna, me Allah ya ce ne. Saboda lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi maganar, wasu suna suma, don haka ba su jin me Allah ya faɗa saboda razana, saboda girman Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai hadisin Annawasu bin Sam'an, Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira, Abdullahi bin Mas'ud, mutum na huɗu shine Annawasu bin Sam'an, Allah ya ƙara masa yarda.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza arada Allahu an yuhiya bi amrin, idan Allah ya yi nufin wahayi, takallama bil wahayi, magana ce Allah yake yi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya yi nufin wahayi to yana yin magana. Fa idza takallama bil wahayi, idan Allah ya yi magana, magana ta wahayi, akhazati samaa rajfatan shadida. Idan Allah ya yi magana ta wahayi, sararin samaniya wato yana girgiza, girgizan mai tsanani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar Allah tana sa sararin samaniya ya zamanto ya girgiza, amma mu ba za mu sani ba. A wata riwaya ya ce ra'adatun shadida min khawfillah. Idan Allah ya yi magana to ana samun wata ƙara. Riwaya ta biyu kenan. Riwaya ta farko, idan Allah ya yi magana yana saman al'arshi. Idan Allah ya yi magana, sararin samaniya gaba ɗaya tana girgiza. Riwaya ta biyu, tana ƙara, ƙarar mai tsanani. Me yasa take ƙara? Sai manzon Allah ya ce min khawfillahi, saboda tsoron Allah. Fa idza sami'a zalika Ahlus samawati, manzon Allah ya ce to da zaran waɗanda ke zama a sammai sun ji wannan ƙaran, sa'iqu, sai su suma, wa kharru sujjadan, wasu kuma su faɗi su yi sujuda. Waɗanda ke sama da zaran sun ji irin wannan ƙara, to wasu suna suma, wasu kuma suna faɗuwa suna sujuda. A wata riwaya ya ce fayarawna annahu min amri sa'ati fayafza'un. Me yasa suke suma? Manzon Allah ya ce abin da yasa waɗanda ke zama a sama in sun ji wannan ƙara ta dalilin maganar Allah suke suma, saboda tsoronsu shine ko kiyama ce ta tsaya. Tsoron da suke ko kiyama ta tsaya, wato duniya ta zo ƙarshen ta. Kaga fa waɗanda ke sama kenan suke tsoron ƙarshen duniya, bare mu da ke doron ƙasa. Allah ka sa mana tsoronka. Fayarawna annahu min amri sa'ati fayafza'un fayakunu awwaluhum. A wannan hadisi, hadisin Annawasu bin Sam'an, manzon Allah ya ce hadda mala'ika Jibrilu yana suma. Wanda zai fara farfadowa shine mala'ika Jibrilu. Fayakunu awwaluhum yarfa'u man yarfa'u ra'sahu, farkon wanda zai daga kansa, farkon wanda zai daga kansa tana yiwa daga sujuda ne kadai, ba su yayi ba, amma tunda Annabi ya ce za su suma, sa'iqu wa kharru sujjada, za su suma kuma su za su faɗi su yi sujuda. Mala'ika Jibrilu shine dai wanda zai fara daga kansa. Fa yukallimuhu Allahu min wahyi, yana daga kai sai Allah ya magana da shi. Wato alamar maganar Allah ita ce wannan ƙara da za su ji da kuma girgizar da sararin samaniya yake. Idan mala'ika Jibril ya daga kansa, sai Allah maɗaukake ya masa wahayi ma arada, duk abin da Allah yake so ya gaya wa mala'ika Jibril sai ya gaya mara. To wannan maganar da Allah ya yi wa mala'ika Jibrilu, su sauran halittu ba su ji ta ba, ba su ji wannan maganar ba. Fayantahi bihi Jibrilu alal mala'ika, saboda haka mala'ika Jibrilu zai sauko da wannan maganar ta Allah. Duk sa'ilin da ya zo wuce wata sama, sa'alahu ahaluha, waɗanda ke zama a wannan saman za su yi mishi tambaya. Tambayar ita ce, mun ji sararin samaniya ya girgiza, kuma mun ji ƙara mai tsanani, mun tabbatar Allah ya yi magana ne. Ma za ƙala rabbuna azza wa jalla? Me Allah ya ce? Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce alhaƙa, Allah ya faɗi gaskiya, wa huwal Aliyul kabir. Fa yaqulu kulluhum misla ma qala Jibrilu, irin abin da mala'ika Jibril ya faɗa haka kowa zai faɗa. Fa yantahi bihi Jibrilu haisu amara umira min as-sama'i wal ardi. Mala'ika Jibrilu zai saukar da wannan umarni na Allah ko dai a sama ko a ƙasa. Wannan riwaya ta hadisin Nawas bin Sam'an tana Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima, wanda muke magana akan littafin nashi, yana mujallar na farko shafi na 348. Sahabi na ƙarshe shine Muawiya bin Haida, shi ma ya ba da labarin wannan hadisi daga manzon Allah. Ya ce lamma nazala Jibrilu bil wahayi, lokacin da mala'ika Jibrilu ya sauko da wahayi, fazi'a Ahlus sama'i, waɗanda ke sama suna razana, lin hitatihi, saboda saukowan mala'ika Jibrilu, wa sami'u sautal wahayi, suna jin kuma ƙaran wahayi, Ka ashaddi ma yakunu min sautil hadidi ala safa. Manzon Allah ya kamanta mana irin ƙarar da halittun sama suke ji idan Allah ya yi wahayi. Suna jin ƙara kamar an ɗauki ƙarfe an buga a kan dutse. Manzon Allah ya ba da wannan misali da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ashaddi ma yakunu min sautil hadidi ala safa, kamar yana nufin babu ƙarar da za ka ji na ƙarfe da za a buga ma dutse a duniya, ƙarar da ta kai yanda su halittun sama suke jin wato wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaquluna, za su ce, ya Jibrilu, bima umirta, ya kai Jibrilu, wani umarni aka maka? To wannan shine fassaran aya ta 23 ta suratu Saba'i, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an ɗauke razana daga zukatan halittun sama. Kalu, sai su riƙa tambaya, ma za qala rabbukum, saboda lokacin sun riga sun razana, ba su san me Allah ya faɗa ba. Mala'ika Jibrilu shi ya fara daga kansa, sai Allah ya sanar da shi. Saboda haka sai su ringa tambayansa. Qala, shi kuma sai mala'ika Jibrilu ya ce, rabbukum, qala rabbukum, ma za qala rabbukum, qalu al-haqqa. Shine sai su riƙa cewa ai ya faɗi gaskiya. Idan ya faɗa, su ma haka za su faɗa. Wa huwa al-aliyul kabir, Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine babba. Wannan ya zo cikin Fathul Bari. Idan ka dubi Fathul Bari, mujallal na 13, shafin 459, Ibn Hajar ya kawo riwayoyin nan ta bayanin abin da ya tabbata daga manzon Allah. Saboda haka babu shakka Allah yana magana, ba wai a da ba ne, har yanzu Allah yana magana. Yana magana kuma waɗanda ke sama suna sani idan Allah ya yi magana, sai dai ba duk maganar Allah suke ji ba. Saboda haka suna ganewa Allah ya yi magana ta ƙarar da sama take yi, ta girgizan da sama take yi, ta razanar da suke samu, wasu ma har suna suma. Amma wanda Allah ya yi magana da shi shine mala'ika Jibril, ya ji abin da Allah ya faɗa. Shi yasa in sun tashi suke cewa me Allah ya faɗa, saboda sun san Allah yana magana. Cewar Allah yana magana, wannan hujja ce da ta zo cikin hadisin manzon Allah, sannan kuma ga ayoyin Alƙur'ani. Akwai littafin Abdullahi bin Ahmad da ake kira Kitabu Sunna guda ɗaya, littafi ne guda ɗaya, littafin yaron al'imam Ahmad bin Hanbal, shi ake kira Abdullahi bin al'imam Ahmad bin Hanbal, Kitabu Sunna. A cikin littafin ya ce, ƙultu li'abi, na tambayi babana, yana nufin ya tambayi al'imam Ahmad bin Hanbal, na ce, ya abati, ya kai baba, inna qauman yaquluna inna Allaha lam yatakallam bi sautin. Yaron yake tambayan babansa, a littafin nashi ya rubuta, ya ce na tambayi mahaifina, shine al-Imam Ahmad bin Hanbal, na ce akwai wasu mutane waɗanda suke cewa Allah baya magana mai sauti, Allah baya magana mai sauti. Faƙala, sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ha'ula il jahamiyya, wanda duk kaji ya ce Allah baya magana da sauti, to yana aƙidar aljahamiyya. Inna ma yaduruna ala ta'atil, ƙoƙarin da suke shine su musanta abin da ya tabbata ga Allah. Yuriduna an yulbisu ala nasi, suna ƙoƙari ne su rikitar da mutane game da addinin Annabi Muhammad. Sannan sai ya bashi amsa ya ce, bala, babu ko shakka, takallama bi sautin, Allah Maɗaukaki yana magana, kuma maganar mai sauti, kuma ana jinta da kunne. Wannan ita ce aƙidar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan sai ya kawo hadisi na 114, duk da ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Akhbarana Abu Bakarin As-Sabuni fi kitabihi. Kaga a can farkon babin nan ya kawo, ya ɗauko maganar Ibn Khuzaima daga littafinsa Kitabu Tauhid. Yanzu kuma zai ɗauko maganar wani babban malami daga cikin malaman sunna, shi ake kira al-Imamu Sabuni, sunan shi Ismail bin Abdurrahman As-Sabuni. Shi wannan malamin a gabacin duniya, al-Imamu Sabuni, in ana maganar malaman gabas to shi ne mafi girma. Idan ta gabacin duniya ana maganar malamai da suka shahara a wancan yanki, ba kamar al'imamu Sabuni.
Wanda al-Imam al-Baihaqi, in kana jin ana cewa al-Imam al-Baihaqi, yana cikin almajiransa, yana cikin almajiran al-Imam Sabuni. In kana karanta Sunan Kubra zaka riga gani yana kawo maganar al-Imam Sabuni. To amma anan shi mai littafin da muke karantawa ya ɗauko wannan magana, ya ce fi kitabihi, a littafinsa. Al-Imam Abubakar As-Sabuni yana da littafi shi ma da ya rubuta na aƙida, kamar yadda Ibn Khuzaima yake da Kitabu Tauhid. Ya ɗauko magana daga Kitabu Tauhid, sai ya ɗauko magana kuma daga littafin al-Imam Sabuni, sunan shi Aqidatu Salaf Ashabul Hadis. Kuma littafin nashi shi ma ana samu, shi ma littafin al-Imam Sabuni din wanda aka ɗauko wannan hadisi da zamu karanta, wato shi ma yana ciki. Sannan shi kansa al-Imam Sabuni wannan hadisin ya karɓo ne daga Ibn Khuzaima mai wancan bayani na farko da muka karanta a wannan babi. Saboda ka in ka karanta hadisin zaka ga asalin hadisin ma shi kansa As-Sabuni ya karɓo ne ta hanyar Ibn Khuzaima. Mu ci gaba, sai ya ce akhbarana walidi, mahaifinmu ya ba mu labari, shine Ismail As-Sabuni. Akhbarana Abu Tahirin, sunansa Muhammad bin al-Fadli, sai ya ce haddasana Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima. Kaga mun dawo kuma ainihin Ibn Khuzaima din, wanda shine dama ya fara ɗauko maganarsa a wannan littafi. So wannan hadisin yana Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. Haddasana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi. Shi wannan malami Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi babban malami ne, duk malaman hadisi sun yi karatu wajensa: al-Imam Bukhari, Muslim, al-Imam Tirmidhi, Abu Dawud, ashabu sunan. حدثنا محمد بن أبي عدي عن عبد الله بن عون المزني عن أمير بن إسحاق القرشي. حديث أمير بن إسحاق القرشي da shi ya ba da labari. Inna Ja'far ibn Abi Talib, wato wan sayyiduna Ali bin Abi Talib kenan, Ja'far, Allah ya kara masa yarda, yace inna Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, Ja'far yace ma Annabi Muhammad. Wannan ya faru ne tun a farkon musulunci, farkon musulunci, tun ana garin Makka, lokacin da musulmai ake kuntata musu, ana cutar da su. Sai Ja'far ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, i'zalli an atiya ardan a'budu Allah azza wa jalla fiha, kamin izini in bar Makka in tafi wata ƙasa in samu damar bautan Allah a wannan ƙasar. La akhafu ahadan, ƙasar da zan bauta ma Allah ban tsoron kowa. Saboda a lokacin ba yadda za a yi ko sallah ne a garin Makka ka yi face a cikin tsoro da kuma fargaba, sai dai ka yi wannan sallar a ɓoye. Sallah kanta a garin Makka a ɓoye ake yin ta. A wannan lokacin ne Jafar ya ce ma Annabi yana so ya bashi izini zai tafi wata ƙasa, ƙasar da ba zai ji tsoron kowa ba, zai bauta ma Allah. Fa'azina lahu, kala ya ce fa'azina lahu, sai Annabi ya masa izini. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ma Ja'far izini. Fa'ata ardal Habashati, saboda haka Ja'far sai ya yi ƙaura, sai ya je Habasha. Kala ya ce fa haddasana Amr bin al-Asi radiyallahu anhu, ya ce sai kuma Amr bin al-Asi ya ba mu labari. Wannan hadisin na Umairu bin Ishaq al-Qurashi ne, shi yake ba da labari. Ya ce Ja'far ga labarin da ya bamu, ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya bar Makka, ya tafi wani guri da zai bauta ma Allah bai tsoron kowa in ba Allah ba. Lokacin da Ja'far ya sami izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka, sai ya tafi Habasha. To Amr bin al-Asi yana daga cikin manyan dakarun Makka, yana cikin manyan kafiran Makka, makiya musulunci a farkon zamani. A wancan farkon zamani Amr bin al-As, Allah ya kara masa yarda, saboda daga baya musulunta kuma ya taimaka wa musulunci ƙwarai. Shi da kansa ya ba da labari, Amr bin al-As ya ce lamma ra'aitu Ja'faran wa ashabahu, lokacin da na ga Ja'far da abokan tafiyarsa, Aminina bi ardin Najashi, sun samu nutsuwa, sun samu amana a ƙasar Annajashi. Ƙasar Annajashi ita ce Habasha. Wato da Ja'far da shi da abokan tafiyarsa da suka je Habasha sun samu karɓuwa, sun samu nutsuwa, suna bautar Allah, ba wanda ke tsangwamansu. Sai Amr bin al-As ya ce ni kuma hasattuhu, sai Neymar hasada. Wato shi Amr bin al-As yana garin Makka, shi fa ba musulmi ba ne, amma sai hasada ga Ja'far bin Abi Talib. Kala sai ya ce fa ataitu Najashi, ni ma sai na bar Makka sai na je wajen Annajashi. Kuma dama can sun saba da Annajashi tun kafin ma zuwan Annabi Muhammad, tun kafin bayyanar musulunci sun riga sun saba, amininsa ne. Da ya tafi, kaga kenan ya bar Makka ya tafi Habasha saboda hassada kurum, don me Ja'far zai samu karbuwa a Habasha, tunda har yana da hanyar da zai iya ɓata wannan alheri, bari ya je ya ɓata. Saboda haka da ya tafi, fa ataitun Najashi, na zo na samu sarkin Habasha. Fa qultu, sai na ce inna bi ardika rajulan, a ƙasarka akwai wani mutum, Ibnu ammihi bi ardina, ɗan baffansa a namu ƙasan. Wato yana nufin Annabi Muhammad kenan, saboda ai shi Ja'far ɗan baffan manzon Allah ne, saboda babansa shine Abu Talib, Abu Talib wan baban manzon Allah ne. Saboda haka sai yake gaya ma Annajashi, ya ce a nan ƙasar akwai wani mutum ɗan baffansa a can ƙasar mu ta Makka, yaz'umu annahu laysa lin-nasi ilahun illa ilahun wahidu. Yana nan a Makka ba shi da wani aiki sai gaya wa mutane wai mutane ba su da wani Allah sai ɗaya. Kaga wai da wannan ne zai ɓata Jafar a wajen sarkin Habasha. Sai ce wa innaka wallahi, kuma ni abin da na zo na rantse da Allah, la illam taqtulhu, in baka kashe Jafar ba, wa ashabahu, da sahabban shi abokan tafiyarsa, la aqta'u ilayka hadhihi an-nutfa abadan. Wato akwai wani mashigi shine ake kira the Horn of Africa. Akwai ainihin inda Afirka take kusa da Shibhul Jazira, ɗan tsakanin ba shi da yawa, kuma ta nan ne mutanen Habasha suke tsallakawa su shiga ƙasar Larabawa. To wannan suna kiran gurin Annutfa. Ya ce ko dai ka kashe Jafar da abokan tafiyarsa, ko ku ɗan tsakanin nan mashigi inda kuke tsallakawa daga Afirka ku shiga ƙasar Larabawa, za mu katse, za mu hana ku shiga. Kaga barazana kenan yake masarkin Habasha shi Amru bin al-As. Ya ce ba za ka sake samun iko a wannan gurin ba. Wannan gurin shi suke kira Annutfa, wannan mashigi, wato mashigi da ke tsakanin Afirka da kuma ƙasar Larabawa. Ya ce abadan ana wala ahadun min ashabi, ni ba zan maka sauƙi ba ta inda za ku samu shiga ƙasar Larabawa ta wannan guri, abokai na su ma ba za su maka ba. Ƙala sai sarkin Habasha ya ce izhab ilaihi fad'uhu, ka je ka samu Ja'far ɗin ka kira shi, in ji sarkin Habasha, tunda an zo an gaya mara wannan kalma, to ai akwai buƙatar ya ji kuma abin da Ja'far zai faɗa. Sai ya aika ya ce a je a kira Ja'far. Ƙala sai shi Amr bin al-As ya ce kuntu, sai na ce innahu la yaji'u ma'i, inni na tafi na ce ma Ja'far ya zo ba zai zo ba, fa arsil ma'i, saboda haka ka aika wani tare da ni, in ka aika wani muka je tare da shi ya tabbata kai ne kake kira ba ni ba. Fa arsala ma'i rasula, shine Amr bin al-As ya ce to sai sarkin Habasha ya haɗa ni da wani ɗan saƙo. Fa ataituhu, na taho na samu Ja'far, wa huwa baina dhaharai ashabihi yuhaddisuhum, na tarar da Ja'far yana tsakanin abokan tafiyarsa yana karantar da su, yuhaddisuhum, yana ba su labari. Kala ya ce fa qala lahu, sai ɗan saƙo ya ce masa ajib, ka amsa kiran sarki. Kala ya ce faji ina ilal babi, sai muka taho ƙofar fada. Fanadaitu, da muka zo ƙofar fada sai ni na kira, in ji Amr bin al-Asi, sai na ce i'idhan li Amr bin al-Asi, ka yi ma Amr bin al-Asi izinin shigowa. Farafa'a sautahu, ya'ani Ja'faran, shi kuma Ja'far sai ya daga muryarsa, wan Sayyidina Ali. Ja'far shi kuma sai ya ce i'idhan li hizbillahi, ka yi ma rundunar Allah izini su shigo. Kala fasami a sautahu, sai ya ji muryar Ja'far. Fa'azina lahu qabli, sai ce to kai ka shigo.
Kaga sai aka fara yi ma Ja'far izinin ya shigo kabli kafin ni, kaga hasada bata yi amfani ba. Wato Allah sai ya sa shi ya fara jin ma maganar Ja'far maimakon maganar Amr bin al-As. Yace to da muka shiga, waƙa da Ja'faru baina yaday sarir, Ja'far sai ya zauna a gaban karagar mulki, a gaban sarki, wa ashabuhu haulahu, ga abokan tafiyar Ja'far suna kewaye da Ja'far, Allah ya kara masa yarda. Alal wasa'id, suna da matasai waɗanda an jijjingina da su. Faƙala Amrun, sai Amrun ya ce, faji'tu, saboda haka ni kuma sai na taho. Falamma ra'aitu majlisahu, lokacin da na shigo fadan na ga majalisi yadda yake, ga yadda Ja'far ya zauna a gaban mai mulki, ka'attu bainahu wa bainas sarir, saboda tsabar hasada ya ce sai na je tsakanin Ja'far da karagar mulkin, ni kuma nan na zauna. Wannan mutumin hasadan shi ya wuce misali. Yace faja'altuhu khalfa zahari, sannan sai na juya mar baya, wato yana kallon sarkin, Ja'far yana kallon bayan shi. Wannan ma dai duk mugunta ne. Wallahi mutanen nan sun wahala, Allah ya kara musu yarda. Wa aqa'adtu baina kulli rajulain min ashabihi rajulan min ashabi. Amr bin al-As ya ce kuma da na taho da nawa mutanen sai na ce ku zauna a tsakaninsu. Saboda haka duk jama'an Ja'far da suka zagaye Ja'far sai a ɗauki mutum guda sai a tsaya tsakanin wannan da wannan, aka dai rarraba tsakaninsu don ma kar ma wato a yi wata maganan da wani ba zai ji ba. Kala ya ce, ƙalan Najashi, sai Najashi ya ce, nakhir ya Amr bin al-Asi. Annajashi sai ce, to kai Amr bin al-Asi yi magana. Me nakhir? Wato shine sai ya fassara takallam, ya riga ya fassara kalmar ma a cikin hadisin. Wato kenan wannan kalma ce ta harshen mutanen Habasha, in suna nufin kai magana ya ce nakhir. To tunda Amr bin al-As shi ya fara kawo ƙara, ai shi ya kamata a fara sauraro. Albayyinatu liman da'a, wanda ya dace da hadisin manzon Allah. Saboda haka tunda Amr bin al-As ya kawo ƙara, a ce to yi magana. Ƙala sai ya ce, Ibnu ammi haza bi ardina, shi wannan da kake gani Ja'far dan baffansa a namu ƙasan, yaz'umu annahu laysa lin-nasi ilahun illa ilahun wahid. Yana ƙorafi, yana gaya wa mutane shi Allah ba shi da wani mutane ba su da wani abin bauta face abin bauta ɗaya. Shine sai sake cewa wallahi wa innaka, kai sarki, wallahi na rantse da Allah, la illam taqtulhu wa ashabahu, in baka kashe shi ba da abokan tafiyarsa, la aqta'u ilayka hadhihi nutfa abadan, wato ba zan baka iko kan wannan mashigi na ruwa ba har abada, ana wala ahadu min ashabi, ni ko wani daga cikin abokan tafiyata. To da ya gama maganarsa, sarkin Habasha sai ya ce, nakhir ya Hizballah, nakhir. Sai ce ya ku rundunar Allah, yi magana, yi magana. Kala sai Jafar ya ce, fahamidallah azza wa jalla. Da farko Jafar ya yi godiya ga Allah, wa afna alaihi, ya yabo ga annabi, ya yabo ga Allah, wa shahida Allah ilaha illallah, ya shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta maface Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, ya shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne. Kala sai ya ce sadaka Amr bin al-Asi, abin da ya gaya maka ya kai sarki gaskiya ne. Huwa Ibnu ammi, shi mutumin da yake magana a kansa shine Muhammad. Shi Muhammad ɗin nan ɗan baffana ne, wa ana ala dinihi, kuma ni ina kan addininsa. Kaga kenan bai ma musanta ba. Shine sai Amru da yake ba da labarin da kansa sai ce, fa wallahi na rantse da Allah, inna awwala ma sami'tu tashahhuda qattu la yawma izin, ban taba jin kalmar shahada ba sai a ranan. Kun ga tsananin kiyayya, bai ma san kalmar shahada ba, suna gari ɗaya da manzon Allah, bai ma san yadda ake kalmar shahada ba don tsabar kin annabi. Saboda in mutum ya ƙi ka, wa'azin naka ma bai son ya saurara. Saboda haka shi bai ma sauraron wa'azin manzon Allah, sai gashi an zo gaban mai mulki, hudubar Ja'far kurum sai ta kama hankalin shi. Da ya ji kalmar shahada ya ce, wallahi ban taɓa jin kalmar shahada ba sai rana. Ƙala faƙala biyadihi hakaza, shine sai ya sa hannunsa a goshi ya dafa, Wa wada'a Ibnu Abi Adiyyin yadahu ala jabinihi. Ibnu Abi Adiyyin wanda ya rawaito hadisin, shi ma ya nuna yanda ya aikata, ya kama goshin nasa. Wato yana nufin shi sarki ya dai ji maganar waɗannan mutane, ya ji maganar Amr bin al-Asi, ya ji maganar Ja'far bin Abi Talib. Wa qala, sai ya ce awwah awwah, wato kamar da Hausa ne ka ce wai wai. Wato shi sarkin Habasha ya ji girman maganar Ja'far bin Abi Talib, wannan magana ta ratsa shi, ta yi mai tasiri. Da Larabci idan aka ce awwah, dan kalmar takan zo da sifofi, akan ce ahin da awwah da kuma awwi, wanda shi sa ake cewa inna Ibrahima la'awwahun. Wato mutum ya faɗi kalma ta nuna damuwa, ta nuna kuka. Shi sarkin Habasha da ya ji maganar Ja'far, maganar ta ratsa shi, sai ce wai wai. Wannan kalmar yana faɗin haka, shi kuma Amr bin al-Asi sai hassadan ta sake tasowa, saboda ya gane maganar Ja'far ta yi tasiri a zuciyar mai mulki. Domin a ce ku yi magana, kai kayan gama magana ka, sarki bai ce komi ba, amma abokin faɗaka da ya yi magana ya ce kai kai, to ka san magana za ta biyo. Wato ya gane maganar Ja'far ta yi tasiri a zuciyar Annajashi. To shi kuma a ransa ya ce hatta qultu fi nafsi, ni kuma a daidai wannan lokaci da na ji sarki ya ce wai wai, a raina sai na ce al'anul abdal habashi, Allah ya tsine ma wannan bawa, wato sarkin, Allah ya takallam, kar ya faɗi magana mara kyau fa. To kaga kenan ya fahimci inda aka dosa. Ya ce Allah ya takallam, kar fa ya faɗi magana wanda ba ta da abin nan. Summa rafa'a yadahu, sai sarki ya ɗaga kansa, hannunsa. Da ya ɗaga hannunsa sai ya ce faƙala namusun, ya ce makusancin Allah, ya ce makusancin Allah. Wato maganar da Ja'far ya yi ta yi tasiri ga zuciyar sarki, saboda haka sai sarki ya ce namusun mislu namusi Musa, makusancin Allah ne irin makusancin Allah da ya je ga Annabi Musa. Domin idan aka ce annamusu, kalmomi guda biyu ne, wanda ya zo cikin Annihayat fi Garibil Hadis, yana juz'i na 5 shafi na 119. Sahibu sirril khairi, sarki yana da makusanta kashi biyu. Wannan makusancin nasa ta gefen alkhairi shi ake kira annamusu. Sannan sarki yana da makusancinsa ta gefen sharri, shi ake kira aljasusu. So annamusu ta gefen alkhairi, aljasusu ta gefen sharri. Saboda haka idan aka ce aljasus ga sarki, mai zuwa leƙen asiri ya gaya ma sarki abubuwa da za su iya zama barazana ga mulkinsa. Wato su Ahlul kitabi suna kiran mala'ika Jibrilu annamusu, suna kiran mala'ika Jibrilu annamusu. Me yasa? Saboda mala'ika Jibrilu makusancin Allah ne ta gefen alkhairi, makusancin Allah ta gefen alkhairi. Khassahu bil wahayi wal gaibi, duk abin da ya shafi wahayi mala'ika Jibrilu, duk abin da ya shafi gaibi mala'ika Jibrilu. To saboda haka sai suna kiran mala'ika Jibrilu da suna annamusu. Shi Amr bin al-As da ya gama maganarsa, Ja'far da yayi nashi, sai sarkin Habasha ya ce namusun mithlu namusi Musa, wato yana nufin mala'ika ne ya zo ga Muhammad irin mala'ikar da ya je ga Annabi Musa alaihi salam. Ya ce wannan ba matsala ba ne. Ma za ya ƙulu fi Isa, meye ɗan uwanka ɗin nan? Yana tambayan Ja'far, menene ɗan uwanka, ɗan baffanka, wato Annabi Muhammad, menene Annabi Muhammad yake faɗa game da Annabi Isa? Saboda shi sarkin Habasha Kirista ne. Kala sai ya ce ya ƙulu, ai Annabi Muhammad yana cewa huwa ruhullah, Annabi Isa ruhin Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ce. Kaga nan an samu mahallin shahid, wanda shi yasa mai littafin na ya kawo wannan hadisi don ya nuna cewa ai Allah yana da kalmomi, Allah yakan yi magana. Halittar Annabi Isa ta tabbata ne ta maganar Allah, shi yasa ake kiransa kalimatullah. Kala lokacin da Ja'far ya faɗa, fa akhadha shay'an tafihan min al-ardi, sai sarki ya sunkuya, sai ya ɗauko wani abu mara kima. Idan aka ce attafihu ana nufin abin da ba shi da kima.
Ya ɗauko wani abu kamar ka ce an ɗauko tsinke, ya sunkuya ya ɗauki tsinke, sai ya ce ma a khata'a minhu misla hazihi. Da ya ɗauko tsinken ya ce ai Muhammadu bai yi kuskure ba game da Isa kuskuren da ya kai wannan. Wato abin da Muhammadu ya faɗa game da Annabi Isa gaskiya ne, ruhullahi wa kalimatullah. To saboda haka an gama. Sai sarki ya ce ƙum ya Hizballah, ya ku rundunan Allah ku tashi. Fa anta aminun bi ardi, kai ka samu amana a ƙasata. Man qatalaka, wanda ya yaƙe ka, qataltuhu, sai na kashe shi. Wa man sabbaka garramtuhu, wanda ya zage ka sai na sa matara. Zagi ma idan in yi wa Jafar, sarkin Habasha ya ce wallahi sai an maka tara akan zagin. Wakala sai ya ce laula mulki, in ba dan mulki na ba, wa qaumi, in ba dan jama'ata ba, lattaba'tuka, da na bi ka. Fa kuma saboda haka ku tashi ku yi tafiyar ku. Wa qala li azinihi, sai ya gaya wa makusancinsa, makusancin sarki, ya ce masa unzur haza. Idan an ce al'azun ana nufi shine wanda baya rabuwa da sarki, shi yake baka izini, shine al'azun, saboda shi zai baka izini idan ka taho ganin sarki. Sai ya ce masa unzur haza, kaga wannan mutumin, fala tahjibannahu anni, kada ka yadda ka shiga tsakanina da shi. Wato inda ya taho gidan nan ya ce yana son gani na, to ka zo ka gaya min. Illa an akuna ma'a ahli, sai dai fa idan ina tare da iyalina. Sai ya ce Allah taqata ilai, ya ce fa in aba, amma duk da haka idan Ja'far ya zo gida ya nace, illa an yadkhula, sai ya shigo wajena, idan ya nace fa azallahu, kamar izini ya shigo ko da ina tare da iyali, in ji sarkin. Su kaga Ja'far ya samu karbuwa sosai. Sai ya ce ma Amr bin al-Asi, wa qum anta ya Amr bin al-Asi, kai kuma Amr bin al-Asi ka tashi, fa wallahi na rantse da Allah, ma ubali Allah taqata ilayhi hazihi nutfata abadan. Wannan mashigin da kake maganar ba za ka bani dama kanta ba, ban damu da shi ba har abada. Ku je ku riƙe abinku. Anta wala ahadun min ashabika, ko kai ko wani cikin jama'arka. To shine Amr bin al-Asi duk shi yake ba da labarin da kansa, ya ce falam ya'du an kharajna min indihi, ya ce muna fita daga wurinsa, falam yakun ahadun alqahu khaliyan, babu mutumin da nake so in haɗu da shi a keɓe daga ni sai shi, babu wanda nake so a duniya in ga cewa na keɓe daga ni sai shi kamar Ja'far. Suna baro fada, ya ce shi abin da yake so shine ya samu keɓanta da Ja'far bin Abi Talib. Kala ya ce falaqituhu zata yaumin fi sikkatin, sai na haɗu da shi a wata hanya wata rana. Fa nazartu, sai na ɗan duba dama da hagu saboda akwai munafinci. Ya duba dama da hagu ya ce falam ara khalfahu fiha ahadan, ban ga kowa ta bayan shi ba, walam ara khalfi ahadan, ta bayana ban ga kowa ba. Kala sai ya ce fa akhastu bi yadihi, sai na kama hannun shi. Da yake abin munafinci ne, ya tabbata ba mai ganin su, sai ya kama hannun shi. Kultu, sai na ce ta'alam anni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya ce ma Jafar, ko ka san cewa ni na shaida cewa ba abin da ya cancanta abota maface Allah, na shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne? Amma fa sai da ya duba gaba da baya kafin ya faɗa, kaga munafinci ne. Kala ya ce ga maza yadi, sai ya matsa hannuna Jafar. Wa kala sai ya ce hadaka Allah, ai Allah ya shirar da kai kenan, in ji Jafar. Dan dama abin da mutum zai faɗa ya shiga musulunci kenan. Ka faɗa ka tabbata musulmi, sai ya ce fasbut, saura kuma ka tabbata akan kalmar shahada ɗin. In dai ka faɗi wannan kalma to ka zama musulmi. Kala ya ce fa'ataitu ashabi, bayan mun rabu da Jafar sai na koma ga abokan tafiyata. Ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, laka annama shahiduni wa iyahu, sun ganni. Duk wannan leƙe-leƙen da ya ashe sun gan shi. Abokan tafiyan nashi sun gan shi lokacin da ya haɗu da Ja'far. Kala ya ce fa aka zuni, saboda haka suka kama ni a ɗaki. Fa alƙau ala wajhi qatifa, suka jefa bargo a kaina suka makure. Fa ja'alu yugammuni biha, suna ta makure ni da wannan bargon. Waja'altu umarisuhum, ina ta jayayya da su yadda zan kwaci kaina.
To dama mutanen da daga mayafi da aka yafa sai wanda aka ɗaura, duk sun fisge saboda tsabar baƙin ciki don me ya ma haɗu da Jafar. Sai da suka fisge kayan jikinsa gaba ɗaya. Ya ce fa'afalattu uriyana, sai gashi na kwaci kaina amma tsirara, ma alayya kishira, babu wata sutura a tare da ni. Fa ataitu ala habashiya, ina cikin tafiya sai ga wata matar Habasha. Fa akastu qina ahami ra'siha, ina ganin ta da ainihin kallabi sai na fisge ya daura ma al'aurarsa. Wa qalat li bil habashiya, take ce min kaza da kaza. Wa qultu, ni kuma nace kaza da kaza. Shi dama yana neman abin da zai suturta kansa. Yace daga nan fa ataitu Ja'far, sai na zo wajen Ja'far. Wa huwa baina dhaharai ashabihi, yana tare da abokansa. Kala ya ce qultu ma huwa illa an farattuka, ya kawo damuwarsa ga Ja'far. Yace ya kai Ja'far, ai rabuwa na da kai, fa'alu bi wa fa'alu bi, sun yi min kaza, sun yi min kaza, wa zahabu bi kulli shay'in ma huwa li min ad-dunya, duk abin da na mallaka abokan tafiyata sun kwaci. Wa ma hadha alladhi tara alayya, wannan mayafin da kaga na daura, illa qina'u habashiyya, kallabi ne, wato lullubi ne na matar Habasha, zanin wata matar Habasha ne ya fisge ya daura a jikinsa. Ya ce fantalaka, saboda haka sai Ja'far ya tafi wa atalbaba, ya zo ƙofar sarki. Fanada, ya yi kira, i'izan lihizbillah, a yi rundunar Allah izini. Ya ɗaga murya ya faɗa. Fakharajal azinu, sai ga mai ba da izinin ganin sarki ya fito. Faƙala, sai ya ce innahu ma'a ahalihi, sarki yana tare da matarsa. Ƙala, sai Jafar ya ce ista'azalli, ka nema min izini, ina so in ga sarki. Ƙala, dama kuma sarkin ya faɗa in ya nace a zo a gaya mara. Fa'azina lahu fadakala, sarki sai ya ba da izini, Jafar sai ya shigo. Wa ƙala, sai ya ce ma sarkin, inna Amr ibn al-Asi qad taraka dinahu wattaba'a dini. Amr bin al-Asi da ya kawo tsegumi na yanzu ya bar addininsa ya bi addini na. Ƙala, sai sarki ya ce kalla, ba gaskiya ba ne. Qultu, nace bala, haka ne. Ƙala, sarki ya ce kalla, ba gaskiya ba ne. Qultu, nace bala, haka ne. Ƙala ya ce kalla, ba gaskiya ba ne. Qultu bala, nace haka ne. Fa qala li azinihi, sai ya gaya wa wannan dogarin wanda ke tsaronsa, ya ce masa izhab, abinda nake so da kai, ka je da Ja'far. Fa in kana kama ya ƙulu, in ya tabbata cewa Amr bin al-Asi haka ne, ya musulunta, ‘yan uwansa sun cutar da shi, ya ce fala yaktubanna laka shay'an, to ya rubuta duk abin da aka ƙwace mar, illa akastuhu, zan kwato in maida mishi. Kala ya ce fa katabtu kulla shay'in, shi Amr bin al-As ya ce na dinga rubuta duk abin da aka ƙwace min, hatta katabtul mindila, ya ce har hankici sai da na rubuta. Dama can mutum yana da mugunta, bare kuma yanzu yan uwansa ne suka abin nan. Ya ce wa hatta katabtul qadaha, ya ce har kofi sai da na rubuta, duk abin da suka ƙwace min na rubuta. Sai ya ce walau asha'u an akhudha min amwalihim ila mali, da na ga dama da na rubuta dukiyarsu ma ta wace in hada da nawa, fa'altu, wallahi ce da na yi. To shine aka mayar masa da kayan shi. Wato shi a wannan labari da yake bayarwa yana tabbatar a labarin nan yana nuna cewa ya musulunta tun a Habasha, a gaban ya musulunta a hannun Ja'far bin Abi Talib. Shine ya ce thumma kuntu fil ladina ja'u fi sufunil muslimin, sai gashi ina cikin waɗanda suka shigo jiragen ruwa na musulmai muka dawo Makka. To wannan labari da muka karanta labari ne munkar. Ba mamaki mu samu lokaci da za mu ba da labari na gaskiya. Ba shakka Amr bin al-As ya tafi, amma abubuwan da suka auku ɗin nan ba su ne hadisi ya inganta a kai ba. Mai yiwa ko darasi na gaba sai mu lokaci ya yi nisa. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah madaukake ya gafarta mana kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.